Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Yau tutorial ɗin da za mu yi a ƙarƙashin wannan topic ne yadda za ka ba wa Facebook account naka ƙwaƙƙwaran tsaro, shine yadda za ka yi login out of all session. Shi dai login out of all session ɗin nan shine ka fita daga cikin dukkan wani browser ko kuma waya da ka taɓa hawa Facebook ɗinka daga ita tun fara Facebook ɗinka har zuwa yanzu, wadda ba da ita kake amfani yanzu ba, sannan kuma baka taɓa yin login out ba. Domin ganin yadda za mu gudanar da wannan abu, sai ku ci gaba da bibiyan mu har ƙarshen wannan bidiyo. Kafin mu je kai tsaye cikin wannan tutorial din namu, za mu so yan uwa wanda yau ne ranar farkon su na zuwa wannan channel namu da su daure su danna subscribe, sannan kuma sai su taɓa alaman ƙararrawa. To, da farko bayan ka shiga cikin Facebook ɗinka kamar haka, daga can ƙasa hannunka na dama akwai wasu layuka guda uku wajen menu kenan, sai ka danna su. Bayan ka danna su sun buɗe ma, sai ka yi scrolling can zuwa inda aka sa setting and privacy, sai ka sake danna shi. Bayan ya buɗe ma sub menu, sai ka sake dannawa akan wannan setting ɗin dai. Idan ya gama buɗe ma, za ka yi scrolling can inda aka sa security and login, sai ka yi clicking a wurin. Bayan ka yi clicking nasa, daga nan sama zai ya sa security and login, sannan a ƙasa ya ce where you are logged in. Idan muka duba anan, ya ce mana ga wayan da na hau wanda kuma sun nuna min alaman cewa tana active yanzu yanzu. Idan ina so in gani sauran gaba ɗaya, zan nuna see all. Gaba ɗaya yanzu dukkan wani login da ne a 'yan kwanan nan wanda ban riga na yi login out daga cikinsa ba, duk ga sunan sun nuna mun, kowanne da wayan da na yi login, sannan da gari da kuma ƙasa, sannan kuma da wani application ne, shin Facebook app ne ko kuma Messenger. Idan mun duba dukkan zamu gani. To, ga kai dan uwa wanda baka taɓa login out ba, idan ka duba anan, wannan damar ka ce da zaka ga gaba ɗaya wayan da ka taɓa waya ko kuma wani kwamfuta irin public cafe ɗin nan da ka taɓa shiga Facebook naka, matuƙar baka taɓa login out ba. Wannan zai matuƙar taimaka ma ko da misali ka ari wayan abokinka, sai ka hau Facebook naka, kuma sai ka manta baka yi login out ba har ka fita ka bashi. To, kar ka kwantar da hankalinka, ba sai ka sake karɓan wayan nasa ba ka ce za ka login out. In ka bi ta wannan hanyar, za ka fita da karan kanka, saboda gudun kada a shiga a gane masu rugu kuma a yi sanadin da za a lalata ma account ɗin naka. Wannan hanyar ita ce mafi sauƙi. Idan gaba ɗayan su nan duk na san su, guda ɗaya ce kawai ban san ta ba, ban yarda da ita ba, yadda zan yi login out shine zan danna wannan ɗigunguna guda uku da suke daga hannun damanta. Idan na danna, kun ga gashi za ta buɗe mun. A ƙasa ta ce secure your account, a can kuma ɓangaren dama ta ce log out. To, idan ina so in daɗa tabbatar da cewa wannan ni ne ko ba ni bane ba, to zan shiga secure your account. Idan kuma na tabbata cewa wayan ba ta tare da ni yanzu, to zan shiga log out ne kawai. To, dukkan Facebook naka zai fita daga jikin wannan wayar ko kuma wannan browser din. Wannan shine. Idan kuma gaba ɗayan su kaga cewa baka buƙatar su, to gaba ɗaya a nan ƙasa ga inda aka sa log out of all session, gaba ɗaya sai ka danna nan. Kana danna, to gaba ɗayan su za su fita. Dukkan waya ko kuma dukkan wani browser hannun kan wayanka da ka taɓa shiga Facebook ɗinka, gaba ɗaya zai fita. Wato in zaka sake komawa a wannan wayar ko kuma a wannan, to dole sai ka sake sa number ka ko email naka da kuma password. Kana tashi kawai sai ka danna log out ɗin nan, shikenan zai yi. Idan kuma kai cancel ne kamar yadda ne, kawai sai kai cancel. Wannan kenan. Wannan zai taimaka ma matuƙa ko da kamar yadda na faɗa, abokinka ko ƙawarka ka yi amfani da wayan shi ka shiga cikin Facebook naka, kuma ka manta baka login ba, yanzu kana so ka koma, to zaka iya yin amfani da wannan hanyar. Ko kuma irin public places kamar cafe, sai ka shiga sai ka manta baka login out ba, ko kuma ka siyar da wayanka, Facebook ɗinka baka cire shi daga jiki ba, duk ta wannan hanyar zaka iya bi domin ka kare aukuwa a shiga a ganin ma sirrikan cikin Facebook naka, ko kuma dai wani abin da zai iya jawo ma matsala, ko kuma a hacking na account naka. Wannan shine ƙarshen tutorial ɗin namu ne. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu. Ina fatan yan uwa kada su manta su danna subscribe, waɗanda ba su taɓa yi ba kenan, sannan ku share abokanku su ma su ƙaru. Domin dai ci gaba da ganin yadda za ka yi securing account naka, ka ba shi kyakkyawan tsaron da za ka tsira daga sharrin hackers, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan topic. Mun gode, sai an jima.